Tare ku. Amin. Ku ji wannan. Aka yi ka cikin abin nan naƙalan an Ibn Hibban al-Busti, kuma shi ma daga sama ya ciro, Ibn Hibban ne ya faɗa. Kamar yadda ya faɗa. Ba wata hujja duna an yazkura dalilan wala wahidan ala hadal qazafi. Ba hujja ko ɗaya da suka kawo na cewa munkari ne, munkarul hadisu jiddan, munkarul hadisi jiddan, matrukun, babu hujja. Sai wuce irja'i murji'i ne. Shi ne na kuma muku bayani a nan magana irja'in ba su da wata gaskiya. Irja'in nan a kansa a majalisi na 10 na muku na ja hadisi me irja'i, kuma na kawo muku hadisan da suke nuna mafi yawan manyan sahabbai na kirkin ma har wanda ba na kirkin ba duk sun ruwaito wannan. Haka akan haka suke. Al-Imam Amir al-Mu'minin, Maulal Mu'minin, akan haka yake. Abdullahi bin Mas'ud kan haka yake, Umar bin Khattab kan haka yake, ka Abu bin Malik na kawo duk riwayoyinsu, Itban bin Malik, Abdullahi bin Umar, Abu Hurairah, har Anas bin Malik da hadisin sa kan irja'i, Bishr bin Suhaim, duk aka suke. Amma wannan magana da yanzu suka faɗa kan ma'aiki waye suna su salafu. Amma wannan irja'in na kawo muku shi Abdul Majid yana da salaf daga sahabbai manya, da irja'in ya zama shine dalilin tarki. Da haka maganar sabon masu ne a inda suke da buƙata, inda ba su da buƙatar ta su ma sabon banza ya wofi suke. Hadha huwa al-irja'u allazi asbaha hadha al-miskin al-bari'u matrukan li ajli. Ga irja'in duk wannan akai suke. Aka ce matruki ne mai aibin sa irja'i, munkar hadisi ne mai aibin sa irja'i. Fi hin asbaha Waki'un wa Sufyan imamaini thiqatayn hujjatayn. Ma masu cin mutuncin ma'aikin Allah su kuma suna zaune lafiya, illa su ma an ce limamai ne, amintattu ne, hujja ne. Wa Zahabiyu nafsuhu qad hakama bi kufri wa zandaqati man itaqada firyatahu masabiqa fi haqqi janazatin nabi alayhi salatu. Wannan irin baya babu ba zani. Kuma ya je gaba yana cewa wannan magana da suka faɗa kan annabi, duk wanda ya furta ta da niyyar tawai annabi kafiri ne, zindiki. Kuma a baya su ya ce musu a imma ne, siqatu ne, hujjaju ne. To ya ilahi, mai faɗar ta ma kafiri ne, zindiki, ya wanda ya ƙirƙire ta ya ruwaitar da ita ya yaɗa? Za ku gane jakuna ne. Kamata ya kace zan da ya zo tarjamar Waki'u ya ce zindiƙun kafirun, dalili shine ga abin da ya faɗa. Da ya zo tarjamar Sufyan ce zindiƙun kafirun, kuma gaskiya ya faɗa, saboda ga abin da suka faɗa kan ma'aikin Allah. Kuma ku sani, ni abuna zindiƙai ne, abuna kafirai ne, saboda wannan maganar da Zahabi ya faɗa shine abin da yake a nusus. Riskar da irin wannan kaskanci ga ma'aikin Allah kafirta ne da aikensa. Ba ruwana da ba su faɗa musu ba, kuma ina ga muka kuji tsoron kallon su haka, musamman sun faɗa waɗanda suka fi wannan kalmomin da suka fi wannan a laifin da bai kai wannan ba. Isaba ce ta gayyar kwaran dama makaryata. Annabi amfani suke da shi, amma ba imani suka yi da shi a ransu ba. Haka ya faɗa a cikin Mizan Itidal, juz'i na 4, shafi 393 da 92 afwan. Yace amma marrawa hadisa Abdullahi al-Bahi li yaghudda bihi min mansibi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama fa hadha zindiqun. Wanda duk ya rawaci wannan hadisi dan ya taɓa mutuncin manzo Allah, wannan zindiki ne. Bal laurawa shakhsu hadisa inna nabiyya suhira, kai ba ma hadisin wannan kazayi ba, ka ruwaici hadisin an wa annabi tsafi, wa hawala bi zalika tana kusa, kana mai nufin tawai annabi, ka farra wata zandaka. Wanda duk ya ruwaici wannan ya kafirta, ya zama zindiki. Don shi ne ƙultu na ce ma aƙalaka ya Zahabi, amma hankali ya ishe ka. Al'imamu Zahabi, hankali ya ishe ka. Kai fala ta ya ba za ka zama mai cikakken hankali ba? Wa huwa lam yafham min qawli Waki'in, wai a ina hankalin Zahabi bai gane faɗin Waki'u inna Rasulullah lamma mata lam yudfan hatta raba batnuhu wa an khinsirahu. A lam yara Zahabi fi hadha gaddan min mansibi rasulillah, bai ga an taba annabi ba ana ku ji jaki.
Wai sai in ka faɗa da niyyar taɓa. Yanzu ka zo ka samu mutum ka ce ta kaza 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 kazan ubaka. Mene ma ce? Ai ka yi haƙuri, ba zagi nake nufi ba. A yana ganin lauyan ka laifi biyu zai caje shi da shi, na zagin da ya da raina hankali. Abu biyu laifi ya ƙaru, ga zagi ga raina ma hankali. Ina zaton caji biyu zai in ka kai kotu ka ɗau lauya. Caji inda ya san aikinsa, caji biyu zai yi. Ba zagin kawai ba, mai girma alkali muke nema a bi raina mai hankalin da ya bayan ya zage shi ya ce bai nufi zagin ba. Ka gaya wa annabi wannan kai ko ɗan iskan gari ka gaya wa ita, ka ce baka nufi zaginsa ba. Ka je ka samu mutum ka ce ai babanka da ya mutu ba a binne shi ba sai da ya cikinsa ya yi sintsir, yatsunsa suka kama ɗoyi. Ka gaya wa mutum wannan, ka ce baka nufi zaginsa ba, amma an yi jaki a nan. Haka muke gaya musu, ku daina cika baki, ba ku da salafu. Waɗannan salafin mun basu, mun basu, wanda zai buga da mu a kansu ya fito. Kar Allah ya haɗa mu da su inuwa guda duniya da lahira. Shi ne ma'aiki fulanun wa min ba'dil fulani fulanatun huluna lada mizabiha tataqallabu. Fala tasikan wadra bizalika jumlatan bali ma'ahum bil hali ba'sun mujarrabu. Wa innani amilu ila sudani fulanun wa min ba'dil fulani fulanatun huluna lada mizabiha tataqallabu. وإن زمزم الأصوات نعوك زمرة لا زجل في الجيل أو حين تكتب. تأكد عندي بل تحقق بل لقد رأيت الهوى فيما يقولون أغلب. Waɗannan shugabanni, annabin ku kuke wannan, annabin ku kuke wannan, annabin ku kuke wannan. Akan duniyar da ina take yau, su ɗin ina suke? Kama anna Zahabi lam yara fi qawl al-Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr inda ibn Sa'ad fi tabaqat. Qasim ɗin nan zaki ta kamba ma duba tabaqatul kubra ko a gani juz'i na 2 shafi 210 cewa ke lam yudfar Rasulullah hatta urifa al-maut fi azfarihi khdarrat. Lam yara Zahabi fi hadha aidan gadda min mansibi Rasulillah, tunda ba sahabi ake ga yana cewa sai in ka faɗa da niyyar taɓa daraja nan ba da za ka iya faɗa ka ce ba darajar sa zan taɓa ba, ka ake iya ga ma'aiki wannan ka ce ba darajar sa ka ce. Lam yara Zahabi fi hadha aidan gadda min mansib bal adda al-qa'ila bi abdal ahli Madina. Mai faɗa wa wannan ku duba tarjuma sa cikin Tarihul Islam wa wafayat mashahir al-a'lam juz'i na 3 shafi 328 kwa ga me yake sifanta mai ga annabi wannan kalmar da shi ahadul a'lam wa kana khairan min abihi bi kasir, ya fi babansa nesa.
Waye babansa? Muhammad bin Abubakar. Me laifin babansa? Yana tare da Ahlul Baiti. An kashe shi kan hidimar Imam Ali. Shi ce gwammashi da ubansa bi kasir da daraja mai yawa, ba da kaɗan ba tsakaninsu, ya fi ubansa da daraja mai yawa, saboda ubansa yana tare da imami, ya tsaya kan wasiyar ma'aikin Allah. Shi kuma ya saba wa ubansa, ya zama nasibi lamba ɗaya. Don haka ya cancanci yabansa. Ahadul a'lami na sha'a ba'a da qatl abi fi hijri ammatihi Ummul mu'mina radiyallahu anha. Ya tashi a hannun baffan ya Ummul mu'mina bayan kashe babansa, ita tare ne shi fasami amina ya karɓa daga gunta har zuwa faɗin sa. Kana faqihan, mallamin fikihu ne, imaman, limami ne, mujtahidan, mujtahidi ne, wari'an, mai tsantseni ne, abidan, mai bauta Allah ne, siqatan, amintacce ne, hujjatan, hujja ne. Duk gini akan ga wannan kalma da yake faɗa kan ma'aikin Allah. Aka yi gai wasafta shi, wanda ya ce duk wanda ya faɗi maganar ma kafiri ne zindiki, shi kuma gashi su suka yaɗa ta, amma ga sifofinsa shi. Akwai jakuna irin waɗannan. Haka da Abdullahi bin Shawzab an Yahya bin Sa'id al-Ansari, Yahya bin Sa'id ya ce ma adrakna ahadan bil Madinati nufaddilu al Qasim ibn Muhammad. Kan Madina ba mu ga wanda ya kai wanda muke iya fifita shi kan Qasim Muhammad bin Muhammad ba. Bi haka za shahida Zahabi ala rajulin asha wa mata al kufr wa zandaka. Wannan shine shaidar da ya bawa mutumin da bakin sa ya ce duk wanda ya kudura wannan abu kafiri ne zindiki. Ba kudura ba, ruwaitarwa yake. Kama anna Zahabi lam yara fi qawli Ikrimata sufri gaddan min mansib rasul, kamar da Ikirman nan shi ba ya faɗi wannan, amma a gun Zahabi ai bai faɗa da ne taɓa annabi, dan haka wannan bai tawaye shi ba da komai. Na'am. Wa kan naqalu anhu, kamar da na faɗa muku, Ikirma huwa awwal man sada'a bi hadha al-kufri wa zandaqa hasba ma dallat alaihi adilla. Dalilai sun nuna shi ya fara furto da magana. Ikirma tagayyar rasulullah, shi hadda ƙarin ma kama ya tagayyarul bashar, yanda kowane mutum yake canjawa haka ya canja, haka Ikirma ya ce. Wasa ya ci tabdiluhu ba da tafsiluhu ba da kalilan, wanda shine karatun da na tsaye da su har yau ba su motsa ba, kuma yau nake son ku yi haƙuri mu dan motsa, mu taba maganar kaɗan, mu taba ta kaɗan. Wannan mai gaya annabi ya canja kamar yadda kowane mutum yake canja. Ga sifar sagun zabi, ahadu au'iyatul ilmi, ɗayan burgaman ilimi. Mizan Itidal juz'i na 5 shafi 116, tarjama 5722. Kuma yana cewa ahadul ulama'ir rabbani a cikin Tarihul Islam, ahadul ulama'i ar-rabbani, kai yana ce masa ma a alamun nasi, ya fi duk mutane ilimi, ba a cire ba na yaushe suwa, duk nasu ya fi su ilimi. Ikirma a alamun nasi, to Allah tsine wannan ilimin nasu. Haka za ci fi Zahabi hadhihi al-isaba allati hakama ala mu'taqidiha fi haqqi rasul sallallahu alaihi wasallam laysa illa kufrun wa zanda wa yasifu mudad laha ya Abdul Majid bi tarki wan nakara fama aqalaka ya insan. Shi ya faɗa ci duk wanda ya furta wannan magana kafiri ne zindiki. Gashi shi ma yanzu kafirin ne zindiki, amma kuma maimakon ya kunci da kufurinsu da zandakansu ya zo na ce musu a imma a alamun nas siqatu hujjaju zuwa ƙarshe ubadu zuhadu wari'una, haka ya wasafta su. Wani tawdihil mawqifi aksar da inda fito muku da lamarin wannan duk mun yi fa da ku. Yumkin muraja'ata ma qala Zahabi fi kitabi Tazkiratul Huffaz. Ku sani kakku daidar in fa su ne ba sa ragawa ba sa daga kafa. Ku koma Tazkiratul Huffaz. Duk wanda suke bata na wallahi wasu tsarkin su sai ka hada su da mala'iku, amma za su farwa mutum kuma ya su rusa shi ya rusu, su daga kazanta ai ta tsoro kuma. Ya jama'a, kan ku ji tsoron ɗirka kibiyar ku kan wanda duk ya nuna annabi da yatsa.
Ku gama da shi, ku wuce shi, ku koma ku koyi da shi. Yanzu da ya kawo Ibn Khirash, me ce shi? Alhafiz Albari Annaqid Abu Nu'aym ya ce ma ra'aytu adam ahfaza minhu, ban ga wanda ya kai shi ƙarfin hadda ba. Mu'asirin Bukhari ne Ibn Khirash. Ina cewa Ibn Uqda, wata Ibn Uqda wata magana ce daban. Ibn Khirash, ku gyara shi, Ibn Khirash ne. To amma Ibn Khirash ɗin nan daga cifarsa ga abin da suka faɗa kansa da bakinsu, ba su ga a zamaninsa mafi ƙarfin haddasa ba, zamaninsu kuma ɗaya da Bukhari. Amma ga Abu Nu'aym ya ce bai ga mai ƙarfin haddasa ba. Mar'atu ahfaza minhu wa ma'a kulli zalika katama tarjamatu almadami yayi ciki tarjamar wannan Hafiz, ya ce ma'a khibratika bil umur fa anta zindiqun mu'anidun lil haqi fala radiyallahu anka mata ila ghairi rahmatillah sanata salatin wa sabani wa mi'atayn. Ku ji abin da ya ci kansa tare da khibratika, ƙwarewar bil umur, lamarin ilimin hadisi ba ma Musa ka ƙware, fa anta zindiki, amma kai zindiki ne, mu'ajil haƙimi, ta da karan hanci ga gaskiya, mai tawaye ga gaskiya, fala radiyallahu anka, kar Allah ya yarda da kai. Ya mutu zuwa ga wani rahamar Allah, ma'ana kar Allah ya ji kansa kenan, ila gairin rahmatillah, ya tafi zuwa ga makomar da ba ta rahama ba, ma'ana azaba. Suna faɗar haka da ma'ana cewa la rahimakallah, sai mata ila gairin rahmatillah, ya mutu ya tafi zuwa ga wani rahama, wata makoma wadda ba ta rahamar Allah ba. Eh, azaba kenan, wuta. Ya tafi, ya mutu ya tafi wuta tare da sifofin can da ya bashi jibiyanta da wannan ya rufe. Shekara ta 283 ya mutu. Me yasa ya faɗi wannan kansa? Cewa annabi ya canja ko wata magana mai kusa da wannan? A'a. Asbaha zindiqan mu'anidan ghayr mardiyin inda Allah wa mata ila ghayr rahmatillah. Limadha kullu hadhihi kalimatul kibar? Ga abin da ya jawo shine innahu takallama haula hadisi na'anu ma'ashirul anbiya ila nurasu ma taraknahu sadaqa. A matsayinsa na Hafiz aka tambaye shi kan wannan hadisi, ya ce hadisun baɗilun, ya ce ɓataccen hadisi ne, ba gaskiya ba ne. Dalili shi ne ku kalli, shi ne ya ta zabga masa wannan kalmomi. La adri bi ayi ainin kana yanzuru Zahabi ila bintin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Zahabi ya san kalmar nan tana na Fatima ce, ta hadisun baɗilun ba ta Ibn Khirash ba, kalmar na Fatima ce. To ita mai matsayin ta yanzu gunsa. Wa qad qalat nafsa ma qala wa zadat alai bi umurin ukhra sahha naqluha anha. Ita ba iya kalma ta yi aikata wasu ayyuka masu yawa, ciki har da ƙaurace, har da faɗar kalmomi, har da hana aji jana'izarta, haddasa ai jana'izarta cikin dare mutum shida. Duk akan hadisin can ta yi waɗannan abubuwa. To ita mai matsayinta kuma ba su da mutunci mutanen nan. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba 'ya'yan arziki ba ne. Yanzu in ban da shi ɗan iska ne, na Fadima bai karkace yake gaya wa wannan. Akwai wanda ya jahilci cewa hadisin baɗilun maganan waye? Nake mutanen nan ba mutum, shi yasa nake nuna muku tit for tat. Kun je da ya sassarfawa Ibnu Khirash ko saboda ya goyi bayan kalmar da ya san ba ta bace, ya san wace ce ta yi wannan kalmar. Kuma maganganun da ta faɗa maƙaryaci in shi ya cika hafiz ya ba ta amsa. Ta ce ni ne na ƙarshen wanda ya gana da shi ba kai ba. Ya san na san wawarsa Sulaimanu Dawuda.
Ya san na san ya risu ni wa risu min ali Yaquba waj'alhu rabbi radiya. Ya san na san sai da ta ja ayoyi huɗu a jere, bai taɓa fassara musu da saɓanin abin da suka nuna. Sai yau me yasa baka faɗan yana raye in je in tambaye shi ba? Da ya kira ni ya faɗa min abubuwan da yake son na yi, me yasa bai gaya min kar in nemi wannan hakkin ba? Ni ce ƙarshen wanda ya yi magana da ni a duniya. Haka ya zo na zaginta a kai kace ta kan Ibn Khirash. Ita yake zagi, billahi azim, da ita yake. Waɗannan salafu ne? Waɗannan gurguzun matsiyatan su ne salafu? Me zagin da na faɗin haka yana ce mata zindikiya. To ai ku kalli inda za ku san da ita yake mu'anidan lil haqi, mai ja da gaskiya. Waye ja da gaskiya? Ibn Khirash. Shi ya isa yi wannan jan. An san wace ce wata shida ta yi wannan jayayyar, ya sani. Kuma wallahi ba na ba kwa bi na ba shi rantsuwa da ita yake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wali man arada an ya'lama min aina akhadha Sufyan bin Uyayna hadha al-kuma. To har yau dai ba mu je gurin amsa da nake ba salafi ba. Sufyan bin Uyayna wannan kalmomi da guntun guntun kan ma'aikin Allah, ina ya samu su? To mu koma Tamhid na Ibn Abdul Barr, ku tafi juz'i na 4 shafi 310, kwa ga ya kawo wasu maganganu biyu masu ban mamaki. In bahar al-hafiz wataha haisu utarafa bi sihhati kaunin nabi qad dufina yawm thulatha naharan wa yawm al-arbi'a layla. Duba kulumboto irin na Ibn Abdul Barr, ya shiga rantsin san zuciya, yayi hukunci da son zuciya. Yana cewa ya inganta, hadisai sun inganta, annabi ran Talata aka rufe shi da rana, sun kuma inganta ran Laraba aka harbe shi da daddare. Haka ya kyala magana kenan, sau biyu aka binne annabi don kawai tsaban mara wa ƙarya gindi. Ya ce duk sun inganta. Jama'a, al'awuwar ra'ayin jamhur min sabuwar tabi'ina, duk sahabbai kan ra'ayin na farko suke, kamar da na kawo na kuma fito muku da irin magudin da Ibn Kasir ya tafka abu, dukkan su haka suke. Kuna gani, kafirin arziki ba zai abubuwan da Ibn Kasir ya ba. Kun ji salafa sun sa sun mayar ko sun sa iskan garin su mayar? Ba kafa tauna, tsaba ƙarfi ce, ta fi ƙarfin gari. Kuma mu waɗannan maganganu su ne manya a gudu. An ba magana ku zo ku ce za ku yi magana kan Yahaya ɗan Amur ɗan Yahaya ɗan Amur ɗan Salama, za ku yi magana kan Anas. Wannan mu maganar annabi ce ta dame mu. Ja muke ma waɗancan maganganun nasu matsalar da ta take da ita da ma'aiki. Ga irin guntun guntun maganganun da nake tauna, me yasa suka guje su? Saboda annabin bai isa ba gunsu. Kuma suna nan kan wannan aƙidar, ba fasa ta suka yi. Da suna da ba sa kanta, ai ba so suna ja da ni kan ƙananan abubuwa ba. Ga gundun gundun sun kai 100 irin wannan da na kawo, sun fi 100, sun fi 100. Kuma yanzu ma sun buɗu a nan ɗin ma sai sun ji sababbi yanzu, ko ba yau ba, ko mu ƙyale. In dai kuna da buƙata, ina da ƙarin bayani. Dama na ce muku duk sanda suka taɓa ni na yarba za ku ji abin da na bari ya fi wanda na faɗa yawa. Ai har yanzu tsohon karatu nake muku. To zan zo inda zan ce ga iya inda na tsaye da ku, to ku riƙe carbi in ƙara muku abubuwan da na gani na bari, kuma za ku ji sun fi waɗannan girma, kuma za ku ji tsif. Ya jama'a, mahalli na biyu na mamakin shine haddasana Abdul Waris, haddasana Qasim, haddasana Ahmad ibn Zuhair, haddasana Ibrahim ibn Munzir, haddasana Muhammad ibn Fulay an Musa ibn Uqba an ibn Shihab.
Qala, kun ji? Yani bini tubi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala sadri Aisha hatta zagat shamtu fashaghala nasu an dafnihi bi sha'anil ansari falam yudfan hatta kanat al'atamatu zuwa ƙarshe. Gunwa Sufyan ya ji ba gun Zuhuri ba, karatu ya fito. Dama an ce shine yana cikin asbatu min asbatihim. Kun ga gun Zuhuri ya ji dangata. To kun ji dalilin tsanata ga Zuhuri ko ɗaya daga ciki yana da abubuwa da yawa. Hadisin na imami ya nemi auren ya Abuja, ku can Zuhuri ne. In kuma ba na Zuhuri ba to Miswar bin Makhrama. Abin da ya zana ce ku can Zuhuri, dama shi Zuhuri makaryaci ne. Miswar ɗin shi ma ɗan uwansa ne, makaryaci ne. Kowannensu zai iya ƙaryar, amma su kaɗai suka kaɗaita da ita. Can aka sun ta ƙoƙarin samar da hanyar wata kafar ta biyu na toshe gun. Zuhuri ne shi kaɗai a sama, kuma Miswar ɗan Makhrama. Irin waɗannan nawasi ba haka aka sa su suka yi tafatawa kan ahlul baiti, suka canja musulunci. An yi adalci? Za mu zo kan karatun, za ku ji tsit yadda kuka ji tsit kan fitsari. Kun ji sun yi tari fitsari a tsaye. Haka radda na zo kan maganar neman auren yar Abu Jahil da suka ce imami ya yi, makaretan banza, kirkirar ta suka yi, ba a yi ba. Don muku karatu ala'ayi dai kun ji cewa daga Zuhuri ne. Da aka bai sanya maiman da martani kan Zuhuri. Ga matsala guda ɗaya ta Zuhuri sai ka warware ta. Ka yadda kai ma lam yudfana tara babaɗunuhu wa anta natkin sirahu, sai ka fito ka faɗa. Tunda Zuhuri akan haka yake, ya gaya asbatu na almajiransa su Sufiyan suna gaya wa jama'a. Ko ba akan haka take ba, to ka dawo guna kenan. Zuhuri da shaidar Zahabi, Zuhuri zindiki ne ma, ba wai malam fada ba ne, kai kafiri ne ma. Da in ji Zahabi ba in ji ne ba, Zahabi ya faɗa. Da shaidar Zahabi Zuhuri zindiki ne, kafiri. Muna jiran amsa. Kun ji wannan jama'a? Wannan kenan. Ya zai kunu kad zahar lami ain akhadha Sufyan kufrahu wa zandaqatahu almutaqaddimani wa alayhi as'alu salafiyya. Dan haka nake tambayar salafawa, idza kana al-hafiz al-bari an-naqid afaz ahli zamanihi zindiqan mu'anidan gaira mardiyyin inda Allah wa mata ila gairi rahmatillah faqat li annahu kazzaba hadisan in farada bi Abubakar as-Siddiq ولم يحدث به أحدا حين كان النبي صلى الله عليه وسلم حيا، والقرآن الكريم يرد ذلك الحديث ko يرد ذلك الحديث في آية عديدة. Na tambayar salafawa bil akhas wanda suka kuma waiwayo ne da maganar Zuhuri, idan wannan alhafiz annaqid albari a fasu al zamani Zahabi bai ji nauyin kunci da shi kan cewa zindiki ne ba, mu'anidi ne wanda Allah bai yarda da shi ba, kuma baya cikin rahamar Allah, kawai dan ya hadisi ƙwaya ɗaya da aka ruwaito daga Abubakar Siddiq. Abubakar Siddiq kuskuren da ya yi abun zancen da hadisin nan da Nana Fadima salamullahi alaiha ta ja da shi a kai shine rashin gaya mata mahaifinta yana rayu. Hujja ce wannan ko ba hujja ba ce? Ta ce ka san da wannan, me za baka gan yana rayu ba? Hujjarta ta biyu, ya kira ni ya asirta min abubuwan da yake son na yi, bai faɗan wannan a ciki ba. Na kuma san in dai na cikin saƙon Allah ya san da ni abin ya ta'allaka zai gaya. Ta ja masa lirrijali nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabuna walin nisa'i nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabuna nasiban mimma qalla minhu aw kasura nasiban mafruḍa. Ta ja wannan, ta ce duk waɗannan ayoyi ya san na san su, na kiyaye su daga gare shi, yana karanta su kullum ina ji.
Me yasa a wasu da ya mun bai gaya mun wannan saƙon ba na Allah? Kai da ya gaya maka, me yasa baka gayan yana rayuwa? Sai bayan saukar wahayin sabon wahayi zai zo, an kulle ƙofar wahayi garam, sai yanzu zan ji sabo. Tana da hujjoji ta. To a tare da haka dai aka ce mai zindiki, dan ya ma ce yana tare da ita, wanda ni ma ina tare da ita. Aka ce mar mu'anid gairu mardiyin inda Allah la ila rahmatillah, duka dai aka jera. To tambayar da nake wa salafawa, idan salafu naku sun iya kunci kan hafiz kamar wannan da suka bashi shaida mai ƙarfi irin wannan akan matsala irin wannan da ƙur'ani yake tare da shi a kanta, na Fadima take tare da shi a kanta, kalmar da ya faɗa ba tasa bace, tana na Fadima ce, kuka yi masa wannan kalmomin. Tambayar shi ne, kaifa la yakunu zuri zindiqan mu'anidan ghayra mardin inda Allah wa mata ila ghayri rahmatillah li ajli annahu qala fi rasulillah kalaman shani'an wa khabisan yarudduhu alqur'anu wal waqi' wa lam yasbiquhu ilayhi ahadun hadara dafna an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Shi akasi ne zuri, kalmar da ya faɗa kan ma'aiki, ko da a ce hadisin can gaske ne annabi ya faɗa, ƙaryata mutum a yadda hadisi ba ta kai ika nasabta masa wannan maganganu da Zuhuri ya gaya annabi ba. Sannan wannan maganganu da Zuhuri ya gaya wa annabi, ƙur'ani na Musa su, saɓanin na Ibn Khirash, ƙur'ani yana gaskata shi. Wannan maganganu da Zuhuri ya gaya annabi, waƙi ma ya ƙaryata, kamar da zan zo in muku bayani. Wannan maganganu da Zuhuri ga annabi, babu ɗaya a wanda suka halarci da zazu annabi da ya faɗe shi, la musulmi la kafiri, la mumini la munafiki. Kun ga maganganun Zuhuri sun fi bayyana ɓata ƙarara da ya kan ma'aiki a kan maganganun da Ibn Khirash ya yi a kan Abubakar. To amma Ibn Khirash ya zama zindiki kaza kaza zuwa ƙarshe. To me yasa Zuhuri shi bai zama haka? Shi Ibn Khirash Abubakar ga shi ko Zuhuri Muhammadun Rasulullah ga. A cikin su waye mai mafi girman haƙƙi? Kuma mas'alar tawaye tafi bayyana gaskiya ta Ibn Khirash. Kuma wa Ibn Khirash ya taba wanda bai kai farcen annabi ba? Tare da shi kuma maganganunsa duk akasin na Ibn Khirash ne. Ibn Khirash ya zama zindiki. Me yasa idan me ba za ku hukunci kan Zuhuri alal aqalla dan ku girmama ma'aikin Allah yadda kuka yi kan Abubakar, ku yi kan ma'aikin Allah, ku kafirta Zuhuri, ku zandaka shi, shi ma ya zama a muƙabilin Ibn Khirash? In dan Zuhuri malamin hadisi ne su suka faɗa, ba a ga ahfazu ba a zamanin Ibn Khirash kamar sa. In dan Zuhuri kaza ne, in dan Zuhuri kaza ne, duk shi ma sun faɗi wannan kansa. Shi yasa nake cewa ku daina ɗar. Idan duk girman mutum in sun saba da shi ba sa jin tsoron keta shi. Ta ku goyi bayan haka, ku dinga fahimtar me aka faɗa kafin ku yi kalma. Wani lokacin kuna yin ta zama bawai. Ya jama'a, litawdi hadhihi al-mas'ala al-bashi'a akthar. Jama'a, yanbaghi an nulfita nahwa al-wara li itimam al-mawdu' alladhi shara'tu fi. In jefa kalma ɗaya mu rufe da ita. Majalisi na 109 nan ne na fara magana kan shakhsiyar Ikrimatul Barbari la'natullahi alayhi, alladhi ashartu ilayhi bi asbu'il ittihami ala kaunihi al-juzayl al-awwala li'injab al-haml alladhi talaqahu min al-hazawirati alladhina junnidu min qibali Muawiya li ada'i hadhihi al-muhimma al-mal'una. Shine wai fara naƙudar haifar wannan barbarar da hazawira suka yi mara ta wannan mugun ƙazamin baƙin ciki, la'anannan ciki mal'uni, shine wannan ciki da ya haife shi na faɗar wannan magana kan ma'aiki. Muharabatun nabi wal fatu bi ahli baiti al-hamilina li damihi dahir. An shirya ta dan yaƙar annabi, dan karya ƴaƴan ɗakinsa da suke ɗauke da jininsa, ahalinsa masu ɗauke da jininsa, waɗanda ya ta nuna yana son a girmama a ɗaga su sama, aka akasta ya ce ku ɗaga su, ga suna bar muku da su da ƙur'ani, kulawa ɗaya nake so ku ba su. An faɗa, ya faɗa ko bai faɗa ba?
To wannan karatu kar zakartu, in kun tuna a ƙarshen darasin na 109 na ambaci anna hadisa Ikrima ta haza qad tamma talqihuhu wa takwinuhu min salasati, amma yau ina gyara muku, a can min salasati a hadisa na ce, kuma da shi min arba'ati a hadisa, daga hadisai huɗu. Dama abin da suke kenan, su sassaƙo daga can daga can su tashi guda ɗaya, kuma ka gan shi a Bukhari, a Muslim, a sahur kutubi. Na fitar muku da irin waɗannan ƙire-ƙire da kuce-kuce, ko ban fitar muku ba? To daga hadisai huɗu suka fidda shi, za tuttijahatin wa adafin shatta, hadisai ne mabambanta guda huɗu aka fidda wannan tatsuniyar wadda yanzu zan kawo muku ita. Yau dai ku ji hadisin Ikirma. Da a mafruz sai mun gama da maganar Mugira, kafin ta sai mun gama da lissafin hujjojin da muka bayar na muna lissafin menene abin nan nace durus durus, za mu yi talhisin durus. To amma yancin da karatu ya faɗo maganar Zuhuri, dan ɗauko ta ta dawo baya ma tsallaka kan lissafin ƙarairayin da muka kafa hujja da suna Anas bai je Khaibar ba. Yanzu zai zama idan na yi wannan karatun shikenan ba kwa bi na bashin magana Ikirma da muka baro ta muke bayanin Mugira. Yanzu ƙarashe maganar Mugira zami wajen magana fashi. An ce min sun magantu, a kawo min in ji maganar da suka yi. Ku ji ni da kyau. Na ce ai sun yi garaje, sun tsorata da wuri. Wai sun maganta salafa. Na ce sun tsorata da wuri, su bari in gama man. Ba a haifi ɗa ba ana sama suna, a bari in gama, ai ban haihu ba har yanzu. Kawai naƙuda aka fara. Ku gane karatun. Da haka yanzu za mu ɗauko maganar Ikirma, shi ya fara ta. Hadisin da na ƙalubalance su yau ƙirgar watanni ake tun kan corona, kwamfutar ba ta iya ba, digiri kazan ba iya ba, ƙaryar da suke ta su suka san hadisin. Gashi kullum kamar yau kamar kullum. Na ƙalubalance su. Ikirma ne a ina ne? Kun ji shiru. To yau bari mu gaya musu gun. Kuma musu hadisai huɗu ne ya a makaranta, a university ne ake koya musu. Hazawura University, a nan ake koya musu. Na ga muku faculty faculty ne, faculty na ƙirƙirar da sassaƙar hadisan rusa ma'aiki. Eh, a nan aka koya musu hadisai guda huɗu, aka haɗa, aka daddatsi, aka tada ɗaya. Kuma duk zan fitar muku da su, kuma za ku ji tsit yadda na fitar muku da na zillu shaidan Muhammad bin Sa'ad da Buhari ya rawaita, Muslim ya rawaita, tsit. Haka za ku ji tsit kan wannan, ba mai tari. Wannan da zan kawo, Ikirma ya fara yaɗa ta. Hadisai huɗu ne aka zauna aka daddatse, aka tashi wannan, aka ce su je su yaɗa. Amma wallahi ba ai ba. Kuna jin wannan? Na gaya muku a wancan karatu da uku ne, to yanzu na ce muku huɗu ne. Kitabul guda biyu na Ummul Mu'minin Aisha ne, kitabul janaiz, babu duhul al-bayt ba'd al-mauti. Sannan Buhari sai idrajin hadisin Ibn Abbas kan hadisin uwar mu'minin Aisha. Amma lallai bincike ya nuna min Ibn Abbas kaga masa suka bai san maganar ba, kamar da zan nuna muku za ku gani. Wa azahu ila Abi Salaba, ya ce isnadin ta kan Abu Salaba ne ba ta Ikirma ba. 2241. Na faɗa muku wannan tun wancan karatu. Al'amr alladhi istadrakahu alayhi al-mukharrijin fa adafu raqman ala raqmin biduni fasil isnad. Ku kula za ku gani yadda suka yi. Sai suka ɗora lamba kan lamba ba isnadi. 2242 a Bukhari za ku ga haka suke, ba isnadi, amma an raba su, an ɗora lamba ta raba tsakanin hadisin amma ba isnadi. Za ku gani. Wasa ya zaru fi arzi hadis al-ati an Ikrima anna al-mulaffiqina alladhina alhamu hadhihi al-firya qad istabdalu Ibn Abbas bi abihi al-Abbas. Inda na tabbata waccan maganar da aka Bukhari ya nasabta Ibn Abbas daga Abu Salama ibn Abdurrahman az-Zuhri, ku ji ni, ƙarya suke mai. Shine wannan isnadin da yanzu zan kawo na Ikirma, rijalul Bukhari ne isnadin, amma za ku ga a gurin kuma Ikirma ya cire Daurin Ibn Abbas ya mai da shi kan Abbas ɗin kansa. Ashe waccan maganan ma Ibn Abbas ƙaga mai akai, don gashi da buƙata ta taso, abin da suka ƙara a cikin hadisin na aikin da suke so a yi musu, Ibn Abbas shekarunsa sun yi kankanta, makamansa ma a lokacin ya yi kankanta, ba za su taɓa cewa shi ya yi a yadda ba, sai suka zare shi, sai suka sa babansa. Amma a Buhari sunan Ibn Abbas ne a gun, amma a yadda inda zan kawo muku da isnadin Buhari, sunan baban Ibn Abbas ɗin ne, shi Abbas ɗin kansa aka sa. Wannan ta nuna dukkansu ƙaga musu akai. Tun daga shi yanzu da buƙata ta canja, an cire Ibn Abbas an sa wani, an sa babansa. Daga kan ce muku kakkuru da ganin Buhari ya ce Abu Salama daga Ibn Abbas ƙarya ne. Zan kuma tabbatar ko da a majalisi na gaba. Wadhalika li annahum qad adafu fi riwayati Ikrimah al-atiya dammatan tugayyir janazatan Nabi sallallahu alaihi wasallam ila ma haddahu lahum zamanan wa ajazu an at-tasrib. Nan wannan hadisin za ku ga wani kutse da ya karu akan lafazin Bukhari a riwayar Ikirma kan riwayar da suka nasabta wa Ibn Abbas zuran. To wannan kutsan bi ɗab'i kana Ibn Abbasin aqallu sha'anan ko aqalla sha'anan wa qadran an hamli mas'uliyatin kazi. Ibn Abbas ba zai iya ɗaukar nauyin ba, sai suka zare suka sa babansa. Ina fatan kuna bi. Fi zalikal al-ibban, a wannan lokacin ba zai iya ba, inda marasim wafatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, shekarun sa nawa ana hada hadar rasuwar ma'aiki. Wa hikimatu tamwi tufridu alaihim an yudkhilu fi talfiqi wahidan min aqaribin nabi. Kuma in an kula ƙaryar da suke son su yi a lafazan da zan karanta yanzu, ku da kanku za ku tuno su a Bukhari. Na karanta muku su har marra biyu, na karanta muku rayuwa bayan mutuwa, na karanta muku su cikin Jawhul Fara. Lafazan waye a Bukhari? Na Abubakar Siddiq ne. Ku taya ni bi yanzu in na kawo, za ku ga ga Allah ya kama mana su yau kan batun canjawar ma'aiki. Su suka ƙirƙiri ƙaryarsu kuma suke caccanja ta daidai buƙatarsu. Za ku ga yanzu zan karanto muku abin mamaki. Sun ɗauki wannan gaba ɗayan huɗu ba da suka ce Abubakar ne ya tsaya kan Annabi ya yi ta, sun maida ta kan Abbas, kuma yanzu za ce Abbas ne ya yi ta. Saboda me? A yanzu akwai wata gurungun ɗumar magana da suka ƙara, wadda dai suna ta ishara da ita a can ɗin ta ƙi faɗuwa, sai yanzu a zamanin sai Kirma suka ga ƙarfinsu ya yi za su iya faɗatta. To amma in aka faɗe ta a harshen Abubakar an tashe shi daga aiki, sai aka mai da ita kan harshen Abbas. Saboda dalili biyu: na farko a kare mutuncin Abubakar, na biyu kuma ta fito daga cikin gida, baffansa ne ya gaya mai. Za ku gani, za ku ji. Kuna jin wannan hiyadan an shikuki don su kauce wa tababa ta mutane, sai suka sa baffan Annabi, sai suka janye Abubakar, suka sa Abbas. Wa taqwiyatul li shawahid al-haqqi fil firya, dan su ƙara shahidai da za su sa a gaskata ƙaryar. Ai Abbas ne, a wani mutum. Walakin qaddara Allah ko walakin na qaddara Allah lahum bil mirsad, sai dai kaddara ta zama a madakata ta fake su, ai su gafalu fa adraju fi jumlatin ma lafaqu, adraju fi jumlatin ma lafaqu hadisi Anas. A ƙarshe jama'a sai mu'jiza ta kuma wani aiki, suka kuskuren ɗauko hadisin Anas bin Malik sai suka liƙa a wannan riwaya da a can ta Bukhari babu, amma a nan a ta Ikirma sai suka ɗauko lafazin Anas bin Malik sai suka ƙara. Za ku gan shi ƙarara. Allazi huwa fi qadiyatin ajnabiyyatin an hadha at-talfiqi la yumkinu al-jam'u bainahuma bihal. A riwayar Anas, in kun ɗauko hadisi za ku ga a wata qadiyya ne daban suka ci an yi wannan abu.
Amma sai gashi a riwayar Ikirma sun ɗauko wannan abu sun dawo da shi maganar wafati akan gawar Annabi Abbas ya faɗi magana. Kuma ita wannan magana a waccan ƙadiyar ta Anas, ita ma ɗin a bakin Abubakar ta zo. Ku kula da wannan. Abubakar ya ce ya yi ta yadda a can cikin Bukhari ko ya nauyi ne. A cikin Bukhari za ku gani Abubakar aka ce ya yi ta. A wajen Anas shi ma Abubakar ne ya yi ta. Amma gun Ikirma Abbas ne ya yi ta. Kuma sai suka ɗauko ta inda shi Anas ya ce an yi abin wani gune daban da ba zai taɓa haɗuwa da wannan ba. Al'amarin da zai fito maka da shi ƙararra cewa har haɗa riwayoyin nan suke lokaci bayan lokaci. Tara su ake a datse nan, a datse nan, a haɗa, a tashi sabuwar ƙarya daidai buƙatar da ake da ita. In na gama wannan zan ce ku riƙe lamba in ta kama muku hadisan da aka dinga caccanja su. Ga yadda yake a ɗabakar kaza, lokaci kaza ga yadda aka mai da shi, lokaci kaza ga yadda ya koma, daidai buƙata, daidai da suke caccanja hadisai kuma duk sahihai ne. Za ku ji tsit, sai dai fa ba bacci gun salafawa, bacci babu. Dan alkiyama wannan tatsuniyoyin ta gama ta, an busa kau. Jama'a ku yi haƙuri, ina son mu karanta hadisin yau, in ya so ma yi sharhinsa zama na gaba. Kuna bi na? Wa birtikabi hadha al-khata'i tajalla lin-naqidi misla ash-shams fi rabi'ati an-nar anna hadisa Ikrima al-mulaffaqa hadha ma'khuzun min nafsi al-masdar alladhi talaqa Anas hadithahu. Kuma karatu na gaba shine kullum abin da nake ta faɗa muku yau shekara 1400 da yi, gashi Allah yana gaskata ni cewa abin da nake faɗa muku yaƙini ne, cewa a makaranta ɗaya aka zaunar da su ake koya musu. Domin wannan tatsuniyar ta Anas da ya yi ta a can, sai ga Ikirma shi ma kuma ya ɗauko ta ya kai ta wani gu, irin yadda aka yi hadisin Kulsumu da ɗan uwan da ɗan wansa Ibn Mustaliki, ya yi kwabo da kwabo, an ɗauko lafazin an canja lafazin gu. Kenan da Ikirma da Anas a makaranta ɗaya suka koyo wannan hadisi. Za ku ga wannan ƙarar zai fito irin yadda aka yi hadisin Jundabu da Anas. Can maganar ɗaukan Annabi ranga-ranga da ya yi ala saririn marmulin, sai ga Anas yana faɗa shi ma an je an wa Annabi ciwo ranga-ranga ala saririn marmulin, ko yana cewa murammalin. An yi ko ba yi ba? Kamar da aka kan asbu'in damiti na fito muku da shi, sai gashi shi ma dai Anas na ɗauko isbu'in damiti da abu ɗaya da ake koya musu tare, har ya kasa kama aikin lafazin saboda dutin ba nasa ba ne. Jama'ar ma'aiki, ilaikum hadisa bil huruf, ga hadisin wanda na sawo na wa salafawa taɓarga kan ka isa kan baɗi karama duk ƙaryar da suke ta sanin hadisi zuwa yau, sai yau zan gaya musu shi. A koma cikin Ɗabaƙat al-Kubra, juz'i na 2, shafi na 204. To amma wannan riwayar Ibn Sa'ad ya yi aikin nasu, ya datsa ƙarshen gurin batara nihayatahu lima tamilu ɗayyanin ƙumbulatin zarriya tubdihu haqiqata hadha al-hadith al-mulaffaqi kama zakartu anifa. Ibn Sa'adin al-Basri ya fahimci abin nan da Abdul Jabbar a yau bayan shekara 1300 ya fahimta, sai ya datsa ƙarshen saboda ya gane ƙumbula ce. In an koma ɗabaƙata za a game ya datse iya jumlar riwayar Anas, ya gane ai ga a inda aka ce an yi wannan abun, ya kuma yanzu zai zo a nan, ga kuma isnadi ya inganta, rijalul Bukhari, in banda Ikirma ma rijalul Bukhari wa Muslim ne gaba ɗayansu. Don haka mai Ibn Sa'ad ya datsa ƙarshen. To amma ƙofar Allah ta fita cali yau, lakin na ƙadarar lahi lahu bil mirsal, shi ma Allah ya tsaya masa madakata.
Haisu ajbara Darimi ala riwayatihi ma'a zikirin darafil mabturi inda Ibn Sa'adin al-Basri wa bi nafsil isnad. Sai ga Darimi na samu riwayar ya kawo ta cike tare da abin da Ibn Sa'ad ya datse dan kar a gane tarkibin hadisi akai cikin hadisi ya datse. To sai ga Darimi ya kawo, kuma abin sha'awar isnadi ɗaya gu ɗaya suka karɓi hadisin, balle a ce a hanya ce ta bambanta, gu ɗaya suka karɓa. Irin yadda aka yi ta Darimi da Bukhari kan faka zama an fahu bi khizamin, kuka ji tsit daga irin matsalolin da inda salafa na da kunya su sa iya cewa ma wai su fito kan wani wasan yara suna ihun wai sun fito su tare ni ga gima-giman matsaloli. Na ce kun ga wannan gun Bukhari datse shi saboda dalili kaza da kaza, an yi ko ba a yi ba, akwai wanda ya tari. To ita ce yau ta faru, sai dai yau tsakanin Ibnu Sa'ad ne da Darimi, wancan tsakanin Bukhari da Muslim ne da Darimi. Jama'a, a ina Ibnu Sa'ad ya kawo? Dukkan su sun kada isnadi da shi Ibnu Sa'ad ya kawo a babi mai suna zikiru kalamin nasi, ku duba cikin Shamila, zikiru kalamin nasi haisu shakku fi wafati Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ko ga ya ce akhbarana Arim ibn al-Fadl, akhbarana Hammad ibn Zaid an Ayyub ibn Abi Tamima an Ikrimata qala, an Ikrima qala. To mu ƙyale isnadi dan ku gane isnadin ɗaya ne na kawo, mu tafi cikin Darimi. Amma a Darimi zan yi amfani ne da wato abin nan matanin, za mu yi amfani da matanin Darimi saboda shi ne cikakke. Ga yadda yake faɗa: akhbarana Sulaiman ibn Harbin. To abin da za a yi, kuna neman lambar Darimi, to ku nema da lafazi ku ce 84 ne ko? To gashi can wasu sun samu shi, alhamdulillah. 84 za ku duba a Darimi. Kai a gaishe ka, ka ba tana ƙyan ƙasa. Ya rabi ya rama. Jama'a, ku tara hankali, kun buɗa, kun ga yana cewa akhbarana Sulaiman ibn Harbin haddasa Hammad ibn Zaid an Ayyub an Ikrima qala. Kun ga isnadin ɗaya ne da na Ibn Sa'ad. To bar mu jiya hadisin yazo. Qala ce tufi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawm al-ithnain, annabi ya rasu ran Litinin. Fa hubisa baqiyata yawmihi wa laylatihi yawmihi wa laylatihi wal ghada hatta dufina laylatal arbi'a. Aka aje shi yininsa da daransa da washe gari har da daren Laraba. Wa qalu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lan yamut, suka ce bai rasu ba. Walakin urja bi ruhi kama urja bi ruhi Musa, an karɓi ransa, an sama da ransa ne da aka yi da ran Musa. Faqama Umar, Umar sai ya tashi, faqale ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lam yamut, ya ce ai annabi bai rasu ba, walakin urja bi ruhi kama urja bi ruhi Musa. Wallahi la yamutu rasulullahi hatta yaqda aidi aqwamin wa alsinatihim wa alsinatahum. Annabi ya ce ya rantse da Allah, annabi zai rasu ba sai ya yanke hannayen mutane da harasansu, wasu mutane. To karatu ne anan, suwa za a yanke wa hannaye da harasa kuma me suka yi? Ina tambayar salafawa, suwaye? Wani karatu ne ƙarƙashin wannan wani famfar mimin al'amari ne, famfar mimin al'amari ne. In kuna so mu yi shi, in kuna so mu bari nan gaba. Falam yazal Umaru ya takallamu ta azbada shidqahu. Za ku ji a wani hadisi ana cewa Nana Aisha ta ce dukkan su kowanne sadda Umar yake wasi yake cewa annabi bai rasu ba, ba zai rasu ba sai ya yanke harasan wasu, ya yanke hannayensu. Ta ce faɗa ya don ya tsorata munafukai. Yana Bukhari, ya faɗa don ya tsorata munafukai, ma'ana ya san ya rasu, kawai faɗar maganar yayi Dan ya ba da tsoro. To suwa yake ba tsoro? Kuma me yawa? In dai sun san hadisi, ina cigiyar wannan karatu. Suna nan za su jira ni ne, jira na za su yi, in sun san shi su fito da shi. Ba cika baki muke ba, a muna son ne su gane zalika fadlullahi. Ba wai da ka ake a fito da al'amuran nan ba, da haka nake rigaya kaina in ce su kawo don su gane wuyar abin da nake. Kuma in ba a huwace ma ba, ƙaryar kwamfuta ta yi gadara su kwamfuta, to ku tambaye ta ta faɗa muku su. Ku haɗa hanyoyin ku gani, ku haɗa hanyoyin ku gani. Yana nan ɗakin ku, magana tana nan a littattafan ɗakin. Hatta azabar shiga mimma yu'id wa yaqulu, saboda irin barin tsoron har sai da bakinsa ya kumfa, ma'ana da ƙarfi da kan jiki ya dinga maganar, sai da kumfa ta kaɗa a bakinsa. Yana gaya wa mutane bai rasu ba sai ya tsinke harasan wasu mutane a cikinku, sai ya datsa hannayen wasu a cikinku, yana razana mutane. To su waye kuma me suka yi? Me yasa yi wannan maganganu? A nan ne karatun yake. Faƙamal Abbasu faƙala, Abbasu ya ce inna Rasulullahi qad mata. Abu Harwa aka ce ya faɗi wannan. Abu Umar yana ta maganganu, aka ce ya ce masa zauna. To yanzu faƙalawa, faƙalawa, duk kun gani a naku? Ta. Kun gane, kun kama matsiyata, su suke ɗaɗɗora abubuwansu yadda suke so. Kuma za ku ga duk lafuzan nan kawai wannan muhimmar ce aka ƙara, wadda ita ce babu a lafuzan Abubakar can. Faƙalar Abbasu, faƙamar Abbasu faƙala, Abbasu ya ce inda Rasulullahi qad mata wa innahu la basharun. To ga jumlar da yanzu a nan ta fara fitowa daidai da ɗabaka, ga wanda ya fara furta ta, Allah ya tsine masa, shine Ikrima. Wa innahu ya asanu kama ya asunul basharu. Eh, gashi nan ya canja, yana canjawa kamar yadda mutane kowa ke canja, gashi nan canja aiki. Ai kaumi ya kuma kun ga wannan ita ta sa aka cire Abubakar aka turo Abbas. Daidai da bukatun suke sarrafa ku kawai, su ta muku ƙarairayi. A can sama ce kullum udulun, a nan su ce rijalus sahihi. Ƙarya suke yi, bukatun su kawai suke biya, suna rusa ma'aiki, suna gina gwamnati. Shikenan zancen. Fadfinu sahibakum, ku tashi ku binne abokinku, ku ruma wulakanci. Fa innahu akramu ala Allahi min an yumitahu imatataini. Kalmar waye wannan? Kun ga an dawo hadisin, an dawo hadisin Abubakar yana Bukhari, kuma nan daga Aisha aka rawaci wancan. Yanzu gashi a Ikirma kan harshen Abbas ta fito muku. Yanzu abinda nake ta faɗa tsarawa ake tsara, wallahi ba ai ba zama suke tsina. Ta fito ko bata fito ba? Wannan isnadin rijalul Bukhari ne. In ka cire Ikirma kuma sauran duka rijalul Bukhari wa Muslim dukansu. Gata ta fito ƙararra nan. Ku kula, Ibn Sa'ad ya datse duk wannan, amma ta buɗe kuma suka karɓa da shi da Darimi. Ta buɗe suka karɓa da shi da Darimi. Ku kalla. Fa in yaku kamata quluna fa laysa bi azizin ala Allahi an ya hasa anhu tura. In abin da kuke faɗa bai mutu ba gaske ne, ai ba mai girma ba ne gun Allah ya tono shi ya fito da shi, ko rufe shi kawai. In bai mutu ba Allah zai tono shi ya fito da shi. Inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wata ta taraka sabila nahjan wadiyan fa alala lala wa harama harama wa naka wa dallaka wa haraba wa salama ma kana ra'i ganamin yatba'u biha sahibu ru'us aljibali yakhbidu alaiha al'idaha bi mahbadihi wa yamduru hawdahu bi yadihi bi ansaba wala aba min rasulillahi kana fikum. Ai annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, kuma bai rasu ba sai da ya bar tafarki mabayyani wa wanda yake tarwai, ya halatta halal, ya haramta haram, ya aura, ya saki, ya yi yaƙi, ya yi sulhu, ya mai da duniya ta zama lafiya ta yadda ra'il ganami zai tafi tafi biha sahibuha mai ita na binta, Yana bin ru'usal jibali kan dora wasu, ya bidu alai hal idaha bi makhbadi, yana kaɗo mata ganyayyaki da sanda, wayan dura haudaha bi yadi, yana buɗa wa tafki ruwa su sha. Bi an saba la adaba min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kana fiku, bi wahalar da annabi da shi a cikin ku waccan bata kai ta ba. Ai qaumi idfanu sahibakum, ku binne wannan aboki naku.